Salamu alaikum, barkanku da ƙara kasancewa tare da ni a wannan tashar tawa mai suna Dukiyar Yanar Gizo. So idan yanzu ne farkon zuwanka kake gamuwa da wannan channel ɗin, don Allah ka taimaka ka yi support ɗin channel ɗin, ka danna mun ƙararrawa kuma ka danna mun subscribe. So a wannan tashar ina kawo ‘yan uwa da abokanan arziki hanyoyin samun kuɗi online ta harshen Hausa. Most importantly, mun koro bayani akan Amazon KDP. So idan yanzu ne farkon zuwanka, wannan videos ne akan Amazon KDP. Wannan shine bayani akan internet samun kuɗi online a taƙaice. Waɗannan su ne types of affiliate networks wanda ya kamata ka kalla. Wannan kuma shine bayanin da na koro akan Amazon KDP a sauwaƙe. Daga farko, kun ga wannan duk shine bidiyon. So waɗannan kuma su ne irin tabbacin cewa ana samun kuɗi akan Amazon KDP ɗin da kuma hujja na nuna muku. So waɗannan kuma su ne sauran bayanai akan littattafan da aka rubuta, yadda aka sa sunanka, yadda aka yi editing da sauransu, komai da komai. Wannan kusan complete course ne a nan na ɗora muku shi akan wannan tashar tawa. So a wannan bidiyon na yau zan yi bayani akan keyword ne, saboda idan ka rubuta littafi kana buƙatar keyword. Keyword kuma wani aba ne wanda mai neman ka zai tafa wanda abun naka zai fito. So kamar yadda muka sani yanzu, idan potential subscribers suka zo masu neman littattafanku online, suna zuwa abubuwan da za su danna online shine keywords. So once suka danna keywords a ciki, wannan ɗinka zai yi display. So yanzu dama yawanci problem da ake samu, ka rubuta littafi kana tunanin wane keyword ya kamata in saka. So wannan bidiyon zan yi bayani akan keyword ɗin da ya kamata ka saka kuma ga inda za mu je mu samo su. So bara mu fara, yanzu normally za mu fara zuwa Amazon Kindle bestseller ne, Amazon bestseller, yanzu mun zo Amazon bestseller. To zan yi amfani da kowane littafi na yi example da shi misali. Yanzu misali bara in ɗauki wannan littafin na yi misali da shi. Let's assume ka rubuta littafi kuma littafin yana da alaƙa da wannan. So let's assume wannan shi ne wanda littafin ke da alaƙa da shi. So ga shi nan mun buɗe shi. So normally in za ka kamin ka rubuta littafi ka gama determining me littafin ke magana a kai. Tunda akwai abin da muke kira niches. Niches kusan fanni ne wanda mutum zai iya rubutu a kai. So kamar yadda nake yin magana akan niches ɗin, so zan yi misali kamar gwari-gwari yanzu. Ba yanda za a yi a ce a kasuwa misali komi da komi a ce kana siyarwa. Ko in fact a ce ma sana'a, a ce kowace sana'a kana yi, ba zai yiwu ba a ce kana welding ka zo kuma ka kasance kuma kai ne kuma kake plaster, kake ceiling da sauransu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole dai in dai kana so ka shahara, fanni ɗaya za ka samu. So likewise akan Amazon KDP, ba zai yiwu a ce yau ka yi rubutu akan aure, gobe ka dawo ka yi rubutu akan weight loss ko diet, jibi ka dawo ka yi rubutu akan maybe diabetes, ka koma kuma ka yi rubutu akan irin plant haka, haka, to ba zai yiwu a ce duk ka yi rubutu wa duk wa'innan abubuwan ba. Dole da ɓangare ɗaya za ka samu. Kuma na yi magana akan type of littafi, na ce akwai fiction books, akwai non-fiction books. Na ce fiction books su ne ƙagaggen labari, non-fiction kuma su ne littattafan da yake muke ɗauka na solving problems. So yanzu let's assume wannan shi ne littafin da yake da alaƙa da naka, ko kuma bara mu tafi gwari-gwari inda mutane za su fi ganewa, bara na ɗauki diet. Bara mu ɗauki diet alal misali, ko bara mu ɗauki diabetes. To let's assume ka yi rubutu akan diabetes yanzu, kana so ka, kun ga wannan su ne diabetes ba, ga littattafan diabetes, to kana so ka ɗora shi online ba, to kana neman keyword wanda za ka iya sakawa wanda littafinka zai shi ma za a iya ganin shi online. So the first thing shi ne akwai website ɗin da ake zuwa, sunan website ɗin Asinseed, Asinseed. Ga shi asinseed.com. So duk ga su a nan, first website ɗin shi ne Asinseed, kun gan shi? Ga shi a nan, bari in ƙara girman shi, Asinseed. At least dai tunda ya ƙara gwari-gwari dai a gani. Wannan Asinseed, za ka fara zuwa wannan website ɗin, shi zai baka idea ɗin irin keywords ɗin da ake amfani da shi wurin neman abu. Yanzu ka zo wannan shi ne Asinseed website. So abin da ya kamata za ka yi register ne, kun gani na already wannan account ɗina ne, kuma it is free. Kuma registration ɗin nan ba wani wahala yake ba, is very, in dai har za ka iya register akan website ko ka buɗe Facebook ka yi register sauransu, wannan registration is very easy, ba sai na tafi wannan ba. At this level dama ya kamata a ce mutum ya san duk wa'innan abubuwan. So sai ka zo akwai wani abu da muke kira ASIN number. ASIN number yana nufin identity ɗinka a matsayinka na mai littafi. Yanzu wannan littafin, wannan shi ne ASIN number ɗin shi.
Wannan shine ASIN number ɗin, shine identity ɗin wannan littafin. In ka duba ɗaya littafin, shi ma yana da nashi ASIN number ɗin, shi ma identity ɗin shi ne. To sai ka kwafo wannan number ɗin. Idan ka kwafi wannan number ɗin, sai ka tafi ASIN Seed website, sai ka paste number ɗin a jiki, sai ka sa reverse search. To zai baka duk wani keyword da mutane suke tafawa, littafin ne yake fitowa. Kun ga keyword ɗin da ake tafawa: pre-diabetes diet and action plan, an tafa shi sau 10, sau 611, Eat to Live by Dr. Joel Fuhrman. To wannan su ne keyword ɗin da littafin nan yake ranking a kai. So yanzu a taƙaice ka iya cewa yanzu misali a nan gurin yanzu, tunda muna rubutu akan diabetes ne, idan muka koma nan za mu iya ɗaukan wannan keyword ɗin ya mana pre-diabetes and action plan, wannan keyword ɗin mai kyau. To za mu iya kwafan wannan mu ce to mu ma wannan za mu yi amfani da shi gurin littafinmu. Saboda haka duk wanda ya zo ya tafa wannan keyword ɗin a online yana neman littafi, insha Allah mu ma littafinmu yana daga cikin littattafan da za su fito. So ɗaya kenan. Na biyu kuma za ka iya zuwa ka ɗauki na biyun shi, which is this one kenan, shi ma sai ka kwafi ASIN seed ɗin shi, sai ka kwafi ASIN seed ɗin shi. Mun kwafi ASIN seed ba? To sai mu zo nan gurin, sai mu ƙara searching, mu yi pasting, sai mu ƙara yin searching. To shi ma zai ƙara, kun ga nan bai bamu ba. Normally haka ne, yawanci ana samun irin wannan littafin wanda ASIN number ɗin shi baya fito ASIN seed. Wannan ba matsala ba ne, sai ka yi moving zuwa next book. At least ka samu kamar littafi biyu ko uku wanda za ka iya musu wannan. Kamar wannan shi ma reverse diabetes za ka iya mai, sai mu kwafi ASIN number ɗin. Za ku ga na tsallake wannan. Abin da ya sa na tsallake wannan shine number ɗin shi, wannan number bai mun ba. Wannan ma shine muke kira best seller rank. Kuma na faɗa muku shi best seller rank, the lower the better. Then kamar wannan littafin 31,745 ɗin nan ya fi wannan 143 ɗin nan kawo kasuwa. Ya ake gane best seller rank? Na faɗa muku a bidiyon baya akwai wani abu da nake kira best seller rank calculator haka, BSR calculator. Da shi muke iya ganowa idan littafi yana tafiya ko baya tafiya. To amma yawanci the lower the number daman the better ne. To shi ne a taƙaice. So idan muka zo nan gurin za mu iya pasting number ɗin wancan, sai mu yi searching, ma'ana number ɗin shi wannan kenan da muka kwafo, ga shi nan number ɗin wannan reverse diabetes ɗin nan, ga shi wanda muka kwafo. Shi ma ASIN seed zai bamu number keywords, kuma still bai bamu a nan ba, wannan ba damuwa ba ne. Website huɗu zan baku wanda za ku iya samo keyword da shi. So bara in muku bayani akan wannan calculator ɗin a taƙaice. Shi calculator ɗin yana bamu idea ɗin yadda littafi yake, cinikin da littafi yake yi ne a taƙaice. To that's what this calculator is telling us. Yanzu misali idan muka zo nan gurin, kun ga yanzu wannan is 89 87,988 ba? Idan muka sa 87,988 a nan, 87,988 shi a nan kenan. Za mu iya calculating, zai gaya mana estimate. Kun ga wannan littafi kusan every day yana making three sales kullum duniya. Na ebook kenan wanda ake karantawa akan waya. A wata yana samun sales 41 da ɗaya. Idan muka je paperback, littafin da ake printing ake tura wa mutane kenan, that's paperback kenan. Muka yi calculating, kullum yana samun huɗu, a wata yana samun 54. A wannan kenan mai 87,000. So sai muka ce the lower the better. Yanzu idan muka ɗau, abin da za ce ba zan ɗau wannan littafin ba, ina yake ma mai 134, yanzu misali 143 ɗin nan 013, bara mu duba shi kuma. Kar ku manta wannan mun ce kullum yana ciniki guda huɗu ba? To 143 013 na wannan kenan, that is na wannan littafin kenan, gashi wannan littafin, bara mu gani shi kuma ya cinikinsa yake. Kun gani shi biyu, ciniki biyu yake yi a book. A ebook kuma yana shi ma ciniki biyu. Kun ga bai kai wancan da yake ciniki uku da huɗu ba. Kun ga yanzu a taƙaice a baya, a taƙaice yanzu gwari-gwari, duk wanda yake da lower best seller rank ya fi ciniki akan wanda yake da higher best seller rank. Kamar wannan mai 34 ɗin nan ya fi kusa da 1 ko akan mai 143. To kun ga wannan ya fi ciniki kenan. Sai yasa yawanci kamar sai na muku bayani kamar a class yanzu a aji, wanda yake first position, wanda ya zo na ɗaya, wanda ya zo na biyu, wanda ya zo na uku ya fi kusanci da na ɗaya. Wanda ya zo na 20 ma ya fi kusanci da na ɗaya akan wanda ya zo na 100.
To haka tsarin bestseller rank yake. So mun gama da wannan, bara mu ci gaba da yanayin video ɗinmu. So a taƙaice wannan shine bayani akan bestseller rank. So za mu yi amfani da wannan website ɗin mu gano keyword. Website na biyu da za mu yi amfani da shi shine Seller App. To website na biyu shine Seller App, ga shi nan. Da shi kuma shi ma za mu iya gano keyword haka. To shi ma yawwa, amma na riga ina da account da su, to amma ban san me yasa, amma bara na amfani da ɗaya browser ɗina da yake da account da su. Okay, I think I cannot do that yanzu. I think I cannot do that. Dole wai sai na ƙara sign in, amma bari in jarraba sign in na gani. Shi ma Seller App ɗin kusan iri ɗaya ne da ASIN Seed shi ma. A wancan ɗaya browser ɗin nake da username da password gaskiya. So amma dai zan gaya muku a taƙaice abin da shi Seller App nake yi. Shi ma za ka je ka kwafo number ɗinka ne, za ka kwafo ASIN number ɗinka wannan. Ka kwafo ASIN number ɗinka, sai ka yi paste akan Seller App. Kana paste akan Seller App sai ka yi searching. Shi ma zai kawo ma keywords ɗin da ake searching wannan littafin. Sai ka duba ka gani wanne ne ya zo daidai da wannan ɗinka, sai ka ɗauka. So haka abin yake. Bara mu gani ko zan iya login. Bara mu gani. Ga shi ina ƙoƙarin sign in da Google. Ok, to alhamdulillah ya ma buɗe ma. So kamar yadda muku bayani yanzu, misali idan muka je book ɗin farko, ga shi nan wannan ba, to sai mu kwafo ASIN number ɗin shi. Idan muka kwafi ASIN number ɗin shi, ga shi nan na farko, sai mu koma Seller App ɗin, sai mu zo reverse ASIN. Idan muka zo reverse ASIN, which is this kenan, to sai mu paste ASIN number ɗin mu a nan. So what you have to do is you need to go around, play around with the website. Sai ka samu information akan yadda website yake function. In ka zo ka buɗe haka dashboard ɗinka yake, sai ka zo keyword tool, keyword research, reverse ASIN. Ka zo reverse ASIN, ka paste ASIN number ɗinka, sai ka yi clicking search. Kai clicking search, zai gaya ma potential keyword wanda mutane suke amfani da shi da suke iya searching. To amma kar ka je ka ɗauki keyword da yake rubuce da Kindle. Amazon ba ta allow wannan, ba za ta ma iya banning account ɗinka. Wannan kuma diabetes code ɗin nan, yawanci wannan sunan littafin ne, ba ruwanka da sa sunan littafin wani a keyword ɗinka. Kawai dubawa za ka yi a hankali, a hankali, a hankali. So a hankali, a hankali. Kun ga wannan type 1 diabetes, yawwa, shi ma wannan keyword ne karan kanshi. Diabetes code, wannan ba keyword ba ne, wannan ba keyword ba ne, duk ga su nan haka. So za ka duba wanda ya dace da littafinka. And the next subsequent video zan muku video akan keyword da wanda ma bai ma kamata ka yi amfani da shi ba. Insha Allah zan muku, maybe na iya muku a nan ma in dai har akwai time. Ban son video ya kasance ya yi tsayi da yawa, ina so ku gane yadda abun yake. So at least haka abun yake. Kun ga Seller App shi na biyu. So na uku akwai ina ma ya na uku akwai, na ce za ka iya samun keyword akan Amazon. Ya daga Amazon, misali yanzu kana rubutu akan diabetes kamar yadda na bayani akai, to za ka iya zuwa yanzu misali wannan shi diabetes code ba, sai ka buɗe nan gurin, ka buɗe shi wannan littafin, shi ma wannan ka buɗe shi. So rubutun da aka yi wannan littafin, sai ka duba wannan rubutun a hankali. To da a wannan rubutun za ka iya samun information ɗinka. Yanzu misali wannan shine description na littafin nan ba ko? To kun ga misali, prevent and also reverse using natural dietary method. Kun ga wannan keyword ne on its own. Prevent and reverse diabetes using natural dietary, kun ga wannan keyword ne. So haka haka abin yake. Yanzu muka clicking read more, da muka karanta wayannan abubuwan, za mu iya extracting keywords daga nan gurin. Za mu iya extracting keywords daga nan gurin. So that's na biyu kenan. That's na uku, sorry, what am I even saying? Yanzu mun gama da wannan ko? Na huɗu kuma, from our book. A littafin da ka rubuta ma za ka iya extracting keywords a nan gurin shi ma. So a taƙaice haka ake neman samun keyword wa shi wannan. Za ka iya samu daga ASIN Seed, za ka iya samu daga Seller App, za ka iya samu daga Seller App, za ka iya samu daga Amazon Portal.
Za ka iya samu daga Amazon portal, kuma za ka iya samu daga cikin littafinmu. So a taƙaice wannan shi ne yanda ake samun keyword daga jikin book, ake samun keyword wa book ɗinka. So zan tsaida bidiyon a nan. If there's anything da baka gane ba, you can shoot me an email. Akwai WhatsApp group ɗinmu a nan cikin a description, akwai link ɗinmu na Telegram a description. So you can just reach out to us, insha Allahu ko meye ma za mu san yadda za mu yi mu ɗora ka akan hanya. So zan tsaida bidiyon a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da kar ku manta, dan Allah, channel ɗinmu dai ga shi nan, Dukiya Yanar Gizo, dan Allah ku taimaka ku mana subscribe dan Allah, then ku danna ƙararrawa, kasance kuna tare da mu koyaushe. Duk wayannan abubuwan da muke koyarwa akan wannan bidiyon abubuwa ne wanda in ka je ka duba shi online za ka ga kuɗi ake karɓa a hannun mutane a koyar da su. Amma mu ga shi insha Allah muna koyarwa ‘yan uwa da abokan arziki free of charge. So idan wannan abun ya ƙayatar da kai, dan Allah follow this channel, share this channel, ka sanarwa mutane channel ɗin nan so that dan su zo su ma a taru a gudu tare a tsira tare. So thank you very much for your time. I will see you in the next video. I remain my humble self, Med Adam. Thank you very much and bye bye.